Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan ku da jimurin sake kasancewa jama'a cikin sabon shiri. Labaran mu a yau, yadda Tinubu ya alƙawarin gwangwaje 'yan Najeriya da tallafin naira 50,000 50,000. Yadda aka fi tsarin nasa kamar haka. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, muna son wannan shine karanka na farko da mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora su. Yadda shugaba Tinubu ya alƙawarin bawa dukkan wani ɗan Najeriya tallafin naira 50,000 50,000. Ga yadda tsarin yake. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin bawa dukkanin wani ɗan Najeriya, 'yan kasuwa da kuma manyan 'yan kasuwa, tallafin naira 50,000 50,000. Wanda wannan tallafin zai taimaka wajen inganta kasuwanci na manya da kuma ƙanana, musamman ma ta ɓangaren ICT da sana'o'i da kuma ƙananan 'yan kasuwa. Har ila yau, za a zaɓi masu cin gajiyar ne daga ƙananan hukumomin 774 tare da ba su tallafin domin bunƙasa kasuwancinsu. FCT Abuja, gwamnatin tarayya ta fitar da sabuwar sanarwa kan cewa za a ba wa dukkan wani ɗan Najeriya tallafin naira 50,000. Wanda wannan tallafi yana ɗaya daga cikin tsarin shugaban ƙasa Tinubu na Presidential Conditional Grant Scheme, PCGS. Domin muna tunanin hakan shine zai kawo jama'a sauƙin rayuwa. Tallafin zai shafi dukkan ƙananan hukumomi da ke 774 wanda suke a cikin faɗin ƙasar Najeriya. Za a ba da wannan tallafin ne da ƙananan 'yan kasuwa da kuma masu ƙananan sana'o'i a cikin faɗin ƙasar domin rage raɗaɗin zafin rayuwa. Bayan nan, a cikin wata sanarwa da bankin kasuwanci ya fitar, ya fitar da ɓangarorin da za su ci wannan moriya ta gwamnatin tarayya. Ɓangarorin sun haɗa da masu kasuwanci da kuma sana'o'i da sufuri na ICT da kuma waɗanda suke yin sana'ar abinci domin tallafawa kansu. Har ila yau, wannan sanarwa ta tabbatar da cewa za a ba da tallafin ne ga mutanen da suka cancanta ba tare da sai an tilasta musu biyan kuɗin ba. Bacin an ba su, wannan tallafi ne wanda yake har abada. Tsarin nasa zai ba wa mata da matasa kaso 70, yayin da masu buƙata na musamman za su tashi da kaso 10, cewar Premium Times. Bayan nan kuma, a cikin kaso 20 da ya rage, dattawa za su samu kaso 5, yayin kuma saura kaso 15 a baya. Wannan sauran kaso 15 da ya rage za a watsa su ga sauran mutane da suka rage na faɗin ƙasa. Aƙalla lissafin da aka yi, mutane miliyan 1 ne za su ci gajiyar wannan daga ƙananan hukumomi na 774 da kuma birnin Abuja, a cewar Punch. An zaɓi mutanen da za su ci gajiyar ne ta amfani da lambobin NIN number da kuma BVN number domin a tabbatar da harkokin kasuwancinsu ya ci gaba kuma ya samu ci gaba. Wannan tallafi da ake kirarin za a yi shi a cikin ƙasar Najeriya tallafi ne domin tallafawa masu ƙananan kasuwanci da kuma talakawa. Sai mu yi addu'a Allah ya sa zamanto mana alheri. Duka duka nan muke zuwa ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karkar farkon ta mai albarka, muna so ku danna mana alamar subscribe, kana kan ƙararrawar sanarwa domin samun sabon labaran mu akai da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu.